Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, dan Allah ina so a yi partagen bidiyon ga, a yi min liking ɗin bidiyon ga don Allah. Sannan ku saurari wannan audio da za ni sa muku. Mu saurara tare da ni da ku. Sannan in gaya muku kuma wani darasi audio yake ɗauke cikin shi. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dogo American Bizo, muna lafiya. Ya inda kuke da makwabta da abokan aiki da duka jama'a taku lafiya ko? To ma da ya kyau, ina aiki, ina gajiya aiki kuma. Na san dai yanzu an ci abinci an koma aiki ko? To ya yi kyau, Allah bai shi ba sa'a da rabu. Magana ɗin iskan nan da nake maka, da na ce maka an kekewaye daji ko ina, ashe har da na tiliye masoji. Na Filingi, na Abala, na Tugunus, na Bani Bangudu sun ka kewaye dajin. Yawa ina wuni? Jirgi ashe ba ma jirgi guda na ba. An halake su bisa iyaka halaka, kuma an kama kowace jiha ta kama ta tattare nata. Amma an ce mahi yawa wallahi duk 'yan tugunun na yaran garin Tugunus su ne zalla an kai kamuwa. An kamo Sarwa, an kashe Sarwa. Jagoran su ma ɗan masa tugunun na wallahi ɗan tawayen Tsolowa. Shi kan shi na, shi kan ɗan tawayen Tsolowa. Hassan shi kan shi. Shi na jagoran su, washe uwo kakansu ta garin ta tamu. Wuri aka ce mata. Wallahi. Allah ya tona asirin su kaji an samu galaba kansu iyaka. Sai yalla sai dai wanda kwanan shi bai kare ba in ya laɓe cikin gumbi, amma duk wanda ya ce ta gudu ko duk inda ya yi iko na, duk inda ya yi bisa iko na, wallahi lahiya ta samu bizu insha Allah sai an ga ƙarshen su. To Dogo na barka lahiya, sai an juma kenan.
Yan uwa, ina tsammanin kowa ya ji wannan audio. To don Allah don Annabi, yaushe ne baka fata za mu waye? Yaushe ne mu baki za mu sanin menene ciwon Kano? Yanzu don Allah don Annabi, a ce wai waɗangar kuka ji Tukuniskin ga nan ne garin su President Abdurrahman Tchiani, President de République de Niger, chef de suprême des armées. A cikin garin su ne aka magana waɗanga 'yan ta'adda da kuka ji an ce Tuguniskin ga garin su kenan. Yaushe saboda Allah da Annabi jama'a, yaushe ne mu baƙaƙe za mu sanin ciwon kanunmu? Kai da ka samu shugaban ƙasa cikin garinka, maimakin ku yi duk ƙungiyoyin da za ku yi na ku kawo zaman lahiya, ku waye ma sauran garuruwa na kusa gare ku, ko wasu kuka gani kusa gare ku suna ta'addanci, ku je ku kai ƙararsu su bari. Wai ku 'yan garin, maimakin ku je ku yi wasu ƙungiyoyi waɗanda za ku wargaza zaman lahiya a cikin Nijar, ku ma ku samu wani aikin da aka ba ku. A'a, ku ga komowa saboda dai baƙin ciki kawai, dan wannan baƙin ciki ne. Baƙin ciki kawai shi sa ku koma daji ku ɗauki bindigogi ku yi ta'addanci. Ba wani abu bane wannan, saboda hasara ce da Allah ya samu na mu baƙa fata. Ka san mutum yana tare da kai a lokaci kaza, ka san shi, ka san kowane ne. To a lokaci kaɗan sai Allah ya kawo mai shanjima, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya bashi wani babban matsayi wanda kai matsayin bai kwanta maka ba. Menene za ka yi? Ba abin za ka yi sai dai ka ce ka ga ya hito da wannan matsayi, kun daidaita ku da shi. Allah ba munafikin kowa bane, Allah bai yi mu daidai ba. In ka dibi horta ga su guda biyar, kowane babu wanda a daidai da wani. Dan haka ka yarda da cewa dole sai Allah ya bambanta ka da wani. Wallahi 'yan Afirka in muna waye ya mu waye, surtu baka mu 'yan Niger, wallahi mu hidda hasada, mu hidda bakin ciki, mu sa son ƙasar mu gaba gare mu. Shi ɗaya shi ɗaya ya yi muna komai a cikin Niger. Dan wallahi duk wanda bai da son ƙasa, wallahi duk wanda bai da son ƙasa, kowane irin abu an kai zargin ka da shi duk guda ne. Kaga wanda bai da son ƙasa nashi ma ya wuce ta'addanci. Idan akwai wani abu gaban ta'addanci shine tunda duk inda ka tai sunan ka étranger, ƙasan nan ɗaya na haka iya a ce maka wane ƙasar da ta aje ma'aihin nan ka, ta aje maka kaka huɗu, ta aje maka, yanzu wannan ƙasar ce za ka komowa ka zama akan ta'addanci akan ta. Kuma ba wani ba, kuma iya uwanka ne ka kashe. Ta'addancin da ka shiga ba wai ka zo ka yi da yaƙi da wata ƙasa ba, a'a, ƴan uwanka na za ka koma ka ba da bindiga a halbe su. Babba ne. Yau muna so gwamnati ta ɗauki wasu a bar jijima da santima. Duk wanda aka san da shi cikin wannan ta'addanci, ma'aihin nan shi sun tabbatar da cewa da shi ciki, ba su iya suka yi kalme kin shi ba. Muna so a ce ma'aihin nan nashi gwamnati ta zan kama ma'aihin nan shi a kai a liƙe. Duk wanda ya shiga ta'addanci wai shi ya tsere, to a kama ma'aihin nan shi a je a ruhe, sai radda Allah ya sa ya dawo ya bari sannan a sake ma'aihin nan shi. Wannan shi muke son gwamnati ta sa ciki, tunda an yi lallaba dai ba ta yi ma 'yan ta'addan namu. Kuma mun haɗa, mun gaji da faɗa muku, muka ce akwai 'yan gari ciki. Duk inda ka ji ana wannan abin akwai gai 'yan gari ciki, akwai wasu har da manyan ma na gari da hannu ciki. Mutane na ta rubuta mana zagi ga comment, ba mu ce muku komai saboda mu mun san abin da muke kuma mun san wannan irin wannan ta'addancin da ake namu na yanzu. Wallahi ba mai hito na hito da sojan Nijar yanzu.
Sai dai waɗanda suka san daji, 'yan gari da su za a haɗawa ai ta sari ka noƙe, shine kawai za a ta yi. Kuma wallahi wannan abun in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen shi a Nijar. Mu kiran da muka yi ga gwamnati, har yanzu gwamnati su ƙara strategy kamar yadda suke yi ko da yaushe. Mutane na ta kiraye kirayen mu ƙauye ƙauye, babu irin abubuwan da ba a gaya mana na cewa an zo an amshi gari. Ko shekaran jiya wasu sun ce an kashe wani mai gari a wani ƙauye, da mai gari da ɗan ɗane duka aka zo aka kashe.
Bincike ya gano a duniya reserve na mai na duniya na gaba ƙasar Nijar ne yake. Jihar Dosso, jihar Dosso akwai reserve na mai wanda aka gano a yanzu, wanda ana ganin wannan man yanzu lissafin da yake bayarwa ya fi man da ƙasar Kuwait take da shi. Reserve na ruwa, ruwa waɗanda da ake sha, kun san Turawa galibi ba su da ruwan da ake sha, ruwan teku ne ba su shayuwa. Reserve na ruwa na duniya na gaba yana ƙasar Nijar. Da lokacin da Kadafi yana da rai, sai ya yi bincike, sai ya gano wata nappe souterraine ta ƙasa ta ruwa, sai ya yi aiki akan ta shekara kusan sun kai 25 ana aiki, saboda son yake yi waɗannan ruwan an gano nappe souterraine ne duk duniya ita ce ta farko. Aka zo aka yi aiki, ya ƙi ma aiki da injiniyoyi na Turawa, aka fara aiki da injiniyoyi na sauran ƙasashe waɗanda ba su da baƙin ciki. Sai da ya yi phase ta farko, mataki na farko, aka yi na biyu, aka yi na uku, aka yi na huɗu, za a shiga na biyar, yaƙin nan ya tashi, Turawa suka wargaza wannan aikin gaba ɗaya. Ruwa ne za a samu waɗanda za a jayo, waɗanda za a iya yin noma, Sahara ta Libi gaba ɗaya za a maida ta gonaki. Cikin bincike yau da gobe ana ganin ruwan nan na Libya su ne duk duniya na farko. Sai bincike yasa aka karkato Nijar, sai aka gano nappe souterraine kin da akwai ta ruwa ta Nijar tana gaban ta Libya nesa ba kusa ba. Idan da za a ce a fitar da ruwan a rinka sayar da su a duniya, za a yi shekara 800 ana ba duniya ruwa, ruwan ba su ƙare ba. Amma ina muke matasanmu? To, mu dai za mu gaya muku. Eh, za mu gaya muku. Wannan ya rage naku. In sayar da ƙasar za ku yi, in tsayawa za ku yi ku taimaki al'umma ku, naku ne. Ƙarshen ta nan da 'yan shekaru kaɗan mun tafi. To kenan yanzu idan aka ɗebo mai a jihar Zinder, bai yiwuwa 'yan Zinder su ce to mu jihar mu ne aka ɗebo mai, don haka ba wanda ya isa cikin 'yan Nijar a yi mishi aiki da wannan. Idan aka ɗebo uranium a Agadez, bai yiwuwa 'yan Agadez su ce a mu kaɗai ne wannan abin, haƙƙin mu ne mu kaɗai. Idan aka ɗebo zinariya a Samira, babu wanda zai cewa mi, zai cewa shi ɗan Tillabéri na, don haka su kaɗai adda wannan. Saboda mi? Saboda ana tunanin al'ummar ƙasa ne za a haɗa waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya aini a yi ma 'yan ƙasa aiki gaba ɗaya. Ba na ƙabila guda ba ne, ba na yanki guda ba ne, ba na masu jin yare guda ba ne, a'a, na kowa da kowa ne. To masu ciwon son kansu su kaɗai su suke haɗuwa su yaƙi gwamnati ta gaskiya, saboda son suka yi su kaɗai za su bar ma wannan arzikin. Shi yasa muke cikin wahala. Tafiyar da ma'aikatu na gwamnati, ma'aikatu ne na kowa da kowa. Bari mu bar wannan ɓangaren saboda yanayi na lokaci.
Gaba ɗaya za a bar wannan kuɗin 5 millions. A kenan dai an ce mutane su rufe. Masu magana ta gaskiya ce wannan. An ce mutane su rufe. Amma in aka fito aka... Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya waye Nijar. Bidiyon nan ina so a yi min sharing ɗinta har ta kai da ARCEP, shiga duk kunna wani shugaba wanda ke tare da ARCEP. Yalla a yi comment, a yi liking, mu samu bidiyon ta tafi. Bisa kan zancen dai wifi zone ne da mu burin mu kullum a gyara mu talaka, kullum burin mu a yi mai da talaka zai ji daɗi a rayuwa ta. Mun ji point de presse na ARCEP, an fito an yi bayanai. To, sai dai mu tambaya biyu zuwa uku. Le premier point na farko shine, an fito an ce mai cyber café ga abin da zai biya, mai wifi zone da ke cikin gari zai ba da 5 millions. To, tambayar mu a nan ita ce, bisa kan point na farko shine, yanzu Abin da muke so a fito a yi mana ƙarin bayani. Licence ɗin nan da aka ce za a cira. Licence ɗin nan in ka cira ta shikenan ka ce ta na har abadan abada, ko kuma ta da lokacin ta. Na farko kenan. Na biyu, muna son mu san cewa su wa'annan les 5 millions gaba ɗaya ne za a ba da su, a'a, ko kuma par tranche ne za a ba da. Kuma buƙatar wannan bayanin. Abu na uku, har yanzu mutane ba su fahimci takamaiman inda ake son a ji har yanzu. Kenan dole ne mutane su yi magana, su yi magana, su yi magana. Eh, mun saurari point de presse na ARCEP, dole ne hankalin mutane tashi. Abin da yasa yadda wasu ke tafasara abun za a hana wifi zone, za a mina ne, ana magana doka. Mu muna cikin wanda ke kiran ayi doka ne yaran mun fi son ayi doka. Wanda dai mun san da abin da muke kira na cewa a ta umman fe d'égalité, kullum haka muke kira. Mu zan an tahi ayi doka, kowa ya bi doka. Saboda me muna son haka nan? Saboda me wagga gwamnatin ta nuna mana cewa abin da ya kata gyara kata. To kuma cikin gyaran shine mu muka fito muna girma ne a gyara mana. Kenan yau mun ji bayanan da duka ARCEP sun kai, muna biye, muna buƙatar ƙarin detail, muna buƙatar ƙarin bayani daga ARCEP. Da shi ta nake so wannan video a yi sharing ɗin shi. Har yanzu mutane ba su samu takamaiman inda aka dosa ba. Saboda dai ai magana 5 millions an ce kowa ya je a restore, sannan kuma a restore makin nan kowa sani mu dai nan garai ba mu ga inda dai ake cewa ga wanda ake kowa sai an tanya mai. Yanzu wanda ke Durku, wanda ke a gade cizo ina ne, su su ina ne, duka su sun taimai sun yi a restore man. Wannan shi ma tambaya ce, shi ma ba a mana bayanin shi ba. Sai kuma maganan nan dai ta kuɗin na ita ma, in dai ko aka ce gaba ɗaya za a bar wannan kuɗin 5 millions, a kenan dai an ce mutane su rufe masu rufe. Magana ta gaskiya ce wannan, an ce mutane su rufe. Amma in aka fito aka yi mutane ƙarin bayani ga irin yadda za ka biya kuɗin, ga yadda za ka biya su, haka ne, haka ne, haka ne, mutane sun yi ɗaukar haske. Amma les 5 millions in dai gaba ɗaya za a ba da su, to muna neman a fito a muna bayani ta kan bayani za mu fahimta. Wannan shine kiran da muke yi da gwamnati wannan mai tausayin talaka wadda ta zo don gyara. Mun san wannan ba ta kura mana za a yi ba, gyara za a mana. To mun yarda, mun ji, mun yarda, mun amince a mana gyaran, amma har yanzu ban fahimci abin da ta kan abin da ka ba. Muna buƙatar ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.